أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda bayani ya gabata, za mu karanta littafin nan mai albarka ne ban Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Alburda na Shehu Al-Busiri, Allah ya ƙara masa yadda. Wanda shi Shehu Busiri, kafin mu shiga cikin kasidar tasa, an haife shi a wani gari wanda ake ce masa Dilas. Dilas ɗin nan Magarib ne. In an ce Magarib, zai zama tsakanin Morocco da Algeria. Ana aka haifi Shehu Busiri, kuma an haife shi shekara ta 608 hijiriya, wanda ya daidai da 7 ga watan 3 miladiya 2213, wanda ya yi wafati shekara 695. In ka kalli a Shehu Busiri, za ga ya yi shekara 87 a duniya a raye kafin ya yi wafati. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji a cikin wannan kasida mai albarka. Kuma kafin mu ci gaba, ita wannan kasida ta Alburda ta jawo maganganu da yawa a duniyar musulunci da duniyar ilimi. Wasu musamman malamai wanda suka shafi sufanci da wasu daga cikin malamai da yawa na addini, na firkokin addini, sun tafi akan cewa karanta Alburda yana jawo kusanci da Allah, yana jawo yawan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Kuma da yawa wasu sun riƙe ta ga wannan, kuma an samu haka. Wasu kuma daga cikin malaman masharik kamar malaman Saudiya sun yi maganganu da yawa akai, har wasu suke ganin cewa me yasa ma za a riƙa karanta ta, saboda an yi tawassali a ciki, saboda su a karatunsu ba su yarda da tawassali ba. Wasu ma suka ce a ba tawassalin da aka yi a ciki suke ja da shi ba, wani baiti da shehin yake cewa min ulumika ilmul lauhi wal qalami. To sai suke ganin me yasa za a faɗa haka, suke ganin ma wanda duk ya karanta Alburda ko yake karanta ta, matarsa ma ta zama ba matarsa ba, ma'ana yayi shirka kenan. Saboda haka suke maganganu a kai akan wannan janibi na Alburda. To amma alhamdulillahi, mu nan mun rabota da karanta ta, kuma muna ganin amfanin karanta ta. Allah ya ba mu dacewa, ya sa mu a cikin masu samun albarkarta. A shehin ya fara da fasali na farko wanda yake magana akan alfasal awwal fil gazal wa shakawal garam. Shi wannan fasalin da aka yi wa ita Alburda, da ba fasali, a haka take kawai a zube. Daga baya zamani sa aka yi mata fasali fasali fasali. Amma shi shehin da farko lokacin da ita bai yi ta a fusul a matsayin fusul ba, ya yi ta ne a haka a zube. Daga baya kuma malamai suka ga ya kamata, saboda masu neman karatu na lugha, a yi ta fasali fasali. Ya fara fasali na farko yake magana akan gazal wa shakawal garam. In aka ce gazal, ana nufin tabini ahwalis sadar, ma'ana bayyana irin halin da zuciya take ciki akan abin da take so. Bayyana halin da zuciya take ciki akan abin da take so shine gazal. Shakawal garam kuma shine kai karar bege din, shine shakawal garam. Ya fara da baituka na farko da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, amit tadhakkuri jiranin bizi salami mazzatta dama an jaramin muqlatin bidami, am habbatir rihu min tilka'i kazimatin wa umadal barqu fi zulma'i min idami, fama li aynayka in qulta kufa hamata wa ma li qalbika in qulta tastafik yahim. Wannan shine baiti uku na farkon wannan littafi mai albarka. Ya fara da tambaya. Za ka riƙa jin baitukan nasa na farko kamar yana yin muhaɗaba, kamar magana yake yi da wani. To wannan shi ake, wannan wata gwaninta ce ta gazal. Ka ɗauki kanka daban kuma ka ɗauki zuciyarka daban, kana hirar da zuciya kuma kana ba kanka amsa. Ya fara da cewa a, wato shine yana cikin wato kamar harafai na tambaya ko shin.
Mazzatta dama'an, ka cuɗanya hawaye ne, bidami da jini, jara da yake kwarara min mukulin daga ƙwayar idanka, min tazakkuri jiranin, saboda tunanin wasu makota da ka zauna da su, bizi salamin, a wani gari na zi salamin. Nan wasu suna cewa ai zi salamin ɗin wani gari ne kusa da Madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suna cewa a'a, ya dai sa salamin ɗin ne kawai saboda gwaninta waƙa, ya ɗauki wani gari kawai ya sa masa suna salamin. Wasu kuma suna cewa a'a, akwai salamu ɗin a zahiri. To amma kuma dai menene dai yana son ya fito da gazal ɗin a fili ne. Tazakkur jiranin dan tunanin wasu makota bizi salamin da ka zauna da su a zi salamin, mazzatta dama shi yasa ka cuɗanya hawaye jara da yake kwaranya min muƙulatin da ya kwari idan ka bidamin da jini. Hawaye ne yake zubowa daga idan Shehu Busiri kamar an cuɗanya shi da jini saboda shauƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko duk ba wannan ba ne, am habbatin rihu. Kaga har yanzu da ya ci gaba da tambayar, yana tambayar, yana muhaɗaba da kan nasa, yana kuma ba kamsa amsa. Am habbatin, ko a'a, ka cuɗanya ido hawaye da jini ne yana zuba daga idanka. Am ko habbatin rihu dan iska, dan tasowar iska, min tilqa'i kazimatin, daga jihar Kazima. Shi ma Kazima nan wasu sun ce alkunya ne na Madinar manzon Allah, shine tilqa'i Kazima din. Dan iska ta taso daga jihar Kazima ne yasa kake zubar da wannan hawayen. Wa au madal barqu, ko kuma wulƙita wulƙiya ce, fi zulmai, a cikin duhu, min ilami, daga dutsen ilimi. A nan a lura da wannan barku din, za ga can a baitul dawin na Shehu Ibrahim a barku yake maganar a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u fa habni ra'an iz yalma'ul barqu yadma'u. Su ahlillahi duk lokacin da damuna ta yi, idan suka ga walƙiya ta wulƙita sama nan ta yi haske tar, to ba abin da yake tuna musu sai haƙorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Shehu can ya yi magana cewa fahamni mar'am, zaka same ni mutum, iz yalma'ul barqu, duk lokacin da walƙiya ta wulƙita ya dama'u, yana zubar da hawaye. To shine shi ma Shehu Busiri yake cewa cikin abin da ya sa ya cuɗanya hawaye da jini yake kwaranya daga idansa, to akwai madal barku, wulƙitawa walƙiya, fi zulma'i, a cikin duhun dare, min ilimi, daga dutsen ilimi. Ya ci gaba da cewa fa mali ainaika, me ke ga idanunka guda biyu, in kul takfufa, in aka ce da idanun naka su tsaya, ma'ana su tsaya su daina zubar da hawaye, hamata, sai hawayen ya riƙa zuba. Wa mali qalbika, me ke ga zuciyarka, in kulta istafik yahimi, in aka ce da zuciyar daidaitu, yahimi, sai ya riƙa shesheka kuka. Alƙalbu da larabci namiji ne ba mace ba. Mu ne a Hausa za mu ce da zuciya ai mace, a ce ai zuciyarka ce ta yi kaza ta yi kaza, zuciyarki ce ta yi kaza ta yi kaza. To shi da larabci zuciya namiji ne, shi yasa yake cewa malik qalbika in kul tastafik, me ke ga zuciyarka in aka ce ya daidaitu, yahimi, kaga bai ce tahimi ba saboda mai namiji ne a Arabiya, shi ya dinga shisheka saboda ishtiyaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba da cewa ayahsabu sabbu anna al-hubba munkatimu ma baina munsajimin minhu wa mutarimi. Ayahsabu sabbu, as-sabbu mai bege, ya hasabu, shin yana zaton annal hubba cewa so munkatimin abun a ɓoye shi ne, ma baina munsajimin abin da ke tsakanin wasake na hawaye, minhu da gare shi, mutaribi da kuma mai kunkuna shine zuciya. Naga ana nuno lokaci, saboda haka a nan za mu dakata, sai kuma sati na gaban Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka ɗora insha Allahu. Allah ya ba mu dacewa a duk mukan karanta a ciki na yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amfana. Allah kuma ya datar da mu da koyi da irin maganganun magabata yanda suke ban manzo Allah, kuma mu dinga ɗabba aka ma haka, domin duk abin da zaka yi ba za ka faɗa abin da suka faɗa fiye da abin da suka faɗa ba. Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum. Naku Ibrahim Abdullahi Sharif Al-Ashari At-Tijani.